Na uku, isasshen namiji. A duk inda mace take, tana so ta nuna wa duniya cewa wannan ne mijinta ko saurayinta.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Siffofi guda 10 da mata ke so a wurin namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Da yawan maza na ganin mata a matsayin wata halitta mai wuyar hali wacce da wuya ka gane inda ta dosa. Hakan na ci ma matan tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske. Kaɗan daga cikin binciken da aka gudanar sun gano cewa hormones ɗin mata na taimakawa wajen halayyarsu, hakan ya sa ake ganin mata masu wuyar sha'ani. Cikin mata kashi 100, kaso 75 na amfani da zuciyarsu ne wajen aiwatar da harkokin rayuwarsu. Shi ya sa abu kaɗan kan iya hargitsa masu tunani fiye da maza. Kowace mace na burin ganin ina ma mijinta ko saurayinta ya san wasu ababe da take son ya sani game da ita da kuma ɗabi'arta ta mace. Ita mace ba kamar mota ba ce da ke zuwa da dokoki ko ƙa'idoji na yadda za a sarrafa ta ba. Da yawan maza na samun saɓanin ra'ayi da matan da suke so. Babbar matsalar a nan ita ce ta rashin sanin takamaimai me matan ke so. Zan jero kaɗan daga cikin siffofin maza da mata ke fatan ina ma mazajensu na da su. Na farko, namiji mai jajircewa. Kamar yadda na faɗa a farko cewa mata na amfani da zuciyarsu ne wajen aiwatar da harkokin rayuwarsu. Haka ne, misali za ka ɓata wa mace rai, a lokacin za ta yi amfani da zuciyarta ne wajen yanke ma hukunci. Tana iya ce maka ku rabu, amma hakan ba yana nufin da gaske take ba. Tana son ka zama mai kafiya a lokacin, maimakon ka ce mata ku rabun, sai ka jajirce ka nuna kai a lokacin ma ka fara son ta. Ka ba ta duk wata kulawa da take buƙata, kafin ka ce mata ƙala za ta sauko, saboda ta yi hakan ne dama don ta san shin har lokacin kana son ta ko kuwa a'a. Na biyu kuma shi ne namiji mai sauraro. Yana daga cikin halittar mata yawan surutu. Saboda hakan ne mace ke son namiji da zai zama kamar aboki a wajenta yadda take surutu da ƙawayenta. Burin mace shi ne a duk lokacin da take magana ka saurare ta, ko da kuwa maganar ba ta da wani amfani a gare ta. Tana son namijin da zai ce mata a duk lokacin da kike buƙatar magana ina tare da ke, ko wanda zai ce a shirye nake idan kina buƙatar wani abu ki kira ni. Haka na nuna mata cewa kai mai sauraro ne. Tabbaci, haƙiƙa duk wata damuwarta ba za ta ɓoye maka ba, saboda ka ba ta kunnuwanka. Tabbas mata a duk inda suke suna son a saurare su, saboda sun ɗauki magana a matsayin babbar waraka ta damuwarsu. Misali, mace idan tana cikin damuwa babban abin da take so shi ne wa za ta faɗa ma cikinta, ko da kuwa ba za ka magance mata ba. Wannan faɗin da ta yi ya rage wani kaso daga cikin damuwarta. Na uku, isasshen namiji. A duk inda mace take tana so ta nuna wa duniya cewa wannan ne mijinta ko saurayinta. Tana alfahari da cewa namijin da take so ya isa. Abun nufi a nan ya zama gwarzo a fannin shi. Misali, Idan shi malamin makaranta ne, babban burinta a ce babu malami kamar shi, a ko'ina take za ta bugi ƙirji cewa wannan mijinta ne. Na huɗu, namiji ɗan gayu. Mace na son gayu da ƙyale-ƙyale, saboda suna matuƙar saurin ɗaukar hankalinta. Komai na mace ƙyale-ƙyale ne, mafi yawan mata ba su son namiji ƙazami. Na taɓa hira da wata matashiya take faɗa min cewa abu na farko da take fara kallo a gun duk namijin da ya tunkare ta shi ne ƙafarsa. Idan ta ga ƙafar da datti, ga faso ga kaushi, to ta san cewa ƙazami ne. Kowace mace na da irin nata taste ɗin da take yi wa namiji. Burin kowace mace dai ta ga namiji fes-fes ya sha gayu, komai rashin tsadarsu. Matuƙar namiji ya san yadda zai ɗau wanka zai burge mace. Na biyar, namiji ya san me ke saurin sa mace farin ciki da baƙin ciki. Mata na da rauni, saboda haka ne abu kaɗan ke saurin raunana musu zuciya. Bature ya ce, "Women are sensitive creatures." Abin da zai sa mu farin ciki sai ya zama namiji na ganin ba wani abu ba ne ba, a wajen mace kuwa abu ne babba. Misali, mace ta yi kwalliya tana son a yaba wannan kwalliyar tata, amma da zarar ka gani sai ka yi kamar ba ka gani ba. Hakan zai ɓata mata rai, ka furta cewa "My dear, kin yi kyau." Farin cikin da zai sa ta ba kaɗan ba ne, sannan kai ma za ka ji wannan farin cikin a ranka idan har ta ji daɗi. A duk lokacin da ka faranta wa mace, babban burinta a lokacin me za ta yi ta kyautata maka. Na shida, kar namiji ya yaba wata mace a gaban wacce yake so. Duk yadda mace ta kai ga son namiji, matuƙar zai haɗa ta da wata, to nan za a samu matsala. Ita dai a ce namiji nata ne ita kaɗai, bai haɗa ta da kowa ba. Abu ƙanƙani sai ya sa mace kishi. Sannan haɗa macen da kake so da wata na saurin kashe soyayya. Ita tunaninta ba ta kai mace ba, wato she is not enough for you. Sai ta ji duk ta muzanta. A duk inda take tana son a nuna a duk duniyar nan babu kamar ta, ko da kuwa hakan ba gaskiya ba ne. Na bakwai, namijin da zai so mace a yanda take. Duk yadda mace take tana son namijin da zai so ta a yadda take. Idan ita baƙa ce, ya so ta don ya san baƙa ce, ba wai ya zo ya ce mata yana son ta koma fara ba. Haka idan siririya ce ita, ya zo ya ce ala dole sai ta yi ƙiba, ko kuma hakan nan ya kalle ta ya muzanta ta. Mace ta tsani waɗannan abubuwan. A nan ina jan hankalin maza, musamman matasa masu shirin aure, da su tabbatar da cewa macen da suke so lallai sun tabbata suna son su, ma'ana taste ɗinsu ce. Rashin samun hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke rusa aure a wannan zamanin. Na takwas, namiji mai nuna so da kulawa. A nan Arewa, da yawan mata na ƙorafin mazajensu ba sa nuna musu kulawa ta ɓangaren soyayya saboda kunya da kuma yanayin al'adarmu. Mafi yawan lokuta mata na jin kunyar fara nuna wa namiji soyayya. Wata zuciyarta za ta raya mata cewa idan kina kiran shi ko kina tura masa saƙonni, zai ce kin cika naci, ko ba ki da kamun kai, ko kar ajina ya tsinke da sauransu. Hakan ba shi ne ke nuna ba ta son ka ba, amma idan ka kasance mai yi, yau da gobe zai sa ta saba ita ma tana yi. Na tara kuma shi ne namijin da zai tsaya ya zama garkuwa ga mace. Da yawan mata na son miji ko saurayin da zai tsaya musu a harkokinsu na rayuwa.
Ba wai kowane lokaci ba ne kalmar "ina son ki, ina mararinki" ke tasiri a zuciyar mace ba. Abin da take buƙata ka nuna mata son a aikace, ba a baki ba. Ka ba ta duk wata gudunmawa da kake gani za ta taimaka mata a rayuwa wajen cikar burinta. Na 10 kuma shi ne, namiji mai haƙuri da fahimta. A duk inda mace take, tana son namijin da zai yi haƙuri da ita saboda yanayin halittarta, tana da rauni. Wasu mazan kan yi kuskuren ɗaukar mata kamar yadda suke ɗaukar kansu, bayan akwai bambance-bambance a tsakani. Abu kaɗan kan iya hargitsa mace, wanda dole sai an yi haƙuri da ita, an kuma fahimci yanayin halittarta. Shi ya sa mace takan yi saurin faɗawa soyayyar namiji da ke jin tausayinta da fahimtarta. Misali, ko da aikin gida, idan son samu ne a taya ta, ko da da mafi ƙanƙantar aikin ne. Idan girki ta yi, ko da bai yi daɗi ba, kar a tsawata mata, a nuna mata kuskurenta cikin ruwan sanyi, ta hakan ne za ta fahimta. Sannan hakan na ƙara shaƙuwa a tsakanin masoya. Kaɗan kenan daga cikin ababen da mata ke jin ina ma mazajen da suke tare da su sun sani game da su ɗin, don ba kasafai suke iya faɗa wa mazan ba. Idan kuna da wasu siffofin da kuke gani suna da matuƙar muhimmanci baya ga waɗannan da muka lissafo, sai ku yi tsokaci a kansu, wato ku faɗe su a comment. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah ku tura wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.